Honorable Dr. Baffa Babba Ɗan Agundi, ga shi abinda Malam Jabbar ya ce a kanka, wai lauyoyinsa na baya da suka fita cikin shari'a sun gaya masa cewar ka ce za ka ba da naira miliyan 100 domin a kawo masa tangaɗo ko kuma a gurgunta tafiyarsa akan wannan batu da ake. Me za ka ce?
To, me zan ce ko a cikin wannan bayani? Ai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin mutumin da yawa manzan Allah ƙazafi, wanda akan abin da ake fama kenan. To kuma MD na Karota waye shi? Shugaban halitta gaba ɗaya yayi wa ƙazafi, aka kai shi kotu a haka, bayan duk bincike ya tabbatar da nuna cewa waɗannan ƙarerake da yawa manzala sallallahu alaihi wasallama, musamman kwamiti da ya bincike shi da bincike na 'yan sanda sun kyautata zaton ya tabbata a kansa, kuma a kai shi kotu don a tabbatar da shi. To don ya yi min wannan ƙarya, ni har na ce wani abu kuma in ce zan ce iyakaci dai kawai i tabbatar da wannan allegation da ya, in ba haka ba zai ci gaba da shari'a guda biyu yanzu, da ta yi wa manzan Allah ƙarya da ta yi wa Baffa Babba Ɗan Agundi ƙarya, domin ni ba wanda zan ja bakina ne na shiru ko na bari ba.
Lokacin da shi lauyan yake gaya masa, ya ce akwai shaidu waɗanda mutanensa ne a gabansa lauyan ya gaya masa.
To ai su shaidun tunda suna nan, ai kaga sai ya tabbatar da su, tunda shi lauyan yana nan, shaidun nasa suna nan, sai su tabbatar masa, musamman ita kotun da yake ake ƙararsa a kai. Ita wannan kotun zan kai shi ƙara nan take, ba wai ina neman wai ya ma janye bayaninsa ne ko ya a'a, magana ce ta zan kai shi ƙara nemi hakkin ɓata suna, ba ma nema nake ya janye bakinsa ko ya ƙaryata kansa ko ya ba. Kuma irin wannan shari'e wa ɗan uwansa Malam Sheikh Karibullah, to shi da yake yana da haƙuri ya bar shi da Allah, kuma shi yasa duk irin wannan jarabawar ma take faruwa da shi, ba abun mamaki ba ne.
Me ya kawo batun ita miliyan 100 wanda har lauyoyin suka ji da kunnen su wai za ka bayar?
To sai su faɗa a kotu yadda ta zo ko?
Akwai batun kuɗin da ya girma.
Shine duk sai in kuka je kotun sai su yi bayanin, sai su faɗa inda aka yi bayanin kuɗin da yadda aka ba da kuɗin, ko za a ba da kuɗin, ko yadda aka yi shawarar a ba da kuɗin, ko ma dai yaya ne. Amma dai shi Baffa Babba Ɗan Agundi ba wanda za a yi wa irin wannan sakarci ne ya zuba ido ko ya sa kunne i shiru ba.
Za ka ɗau mataki na shari'a?
A wannan ko shakka babu.
Wai ana ganin
iya cewa lauyoyin da ya faɗi sunansu sun faɗa sunanka a matsayin wanda zai ba da wannan abu, su za a yi misali za ka ɗau mataki a kansu ko kuma shi da ya faɗi sunan?
Ayo, ba shi ne ya faɗa ba, ai ba wayancan ne suka faɗa ba, ba wani ne shi ya faɗa. To shi da ya faɗa kaga sai i kawo su su tabbatar masa da cewa i an yaka, kuma daɗinta kotun shari'ar musulunci ce, kaga abu ne da za a baka Kur'ani ka yi rantsuwa idan da akwai takaddamar ba shaida. Saboda haka ko dai ya tabbatar da wannan allegation ko kuma zai ci gaba da shari'a guda biyu yanzu, da ta yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarya da ta yi wa Baffa Babba Ɗan Agundi ƙarya.
Wai wani rabin ganin cewar kai muƙaddami ne, ba za a iya cewar kusancinka da wancan ɓangare da yake ja in ja da shi ba ne zai ja a ce bari ka ɗan ba da wani gudunmawa wajen ganin an tauye ko an sare masa kafa game da batun da yake yi a kai?
Kada za a ba da gudunmuwa don a cutar da shi, sai a kai shi ƙara akan abin da ya yi wa ɗan uwansa ƙazafi da ƙarya, wanda binciken 'yan sanda ya tabbatar da ƙarya yi wa ɗan uwansa, da sai mu zuga ɗan uwansa akan wannan a ce ya kai shi ƙara, kuma domin a wannan ma a ɗaure yake, dan ni ina da kwafin report ɗin 'yan sanda wanda ya wanke Halifa daga irin wannan sharri nasa da ɓatanci nasa da sauransu.
Akwai wa'adi da zaka bashi ne na janye kalamansa ko kuma a'a?
Ai ni bana neman ya janye kalamansa, zancen ya janye kalami ma ni a gurina bai tashi ba, sai dai ya gaya wa kotu ƙarya ike yi ko kuma ya tabbatar da zarginsa. So ba nema nake ni ya janye kalamansa ba.
Idan wai su lauyoyin ne suka faɗa da nufin su ɗan daɗa matsan wani abu ko gyara miyarsa a ɓangarensa, kana ganin su za ka yi ƙara kenan ko shi?
Ayo, kayi wannan tambaya an baka ansa. Ai ga wanda ya bayani, ga wanda ya bayani, ai ba wani magana a kai. An ka ana cewa a janye zance ba yi za a yi ba kenan.